Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Muna cikin littafin nan ne na Almajirin Gidana. A daren jiya mun tsaya daidai inda. Kallon ta Fauziya ta ce, "Ke kuwa me ya haɗa ku haka har kika ja ma kanki wannan dukan?" Hararar ta Kairat ta yi ta ce, "Ina ruwanki?" Ta ja dogon tsaki, munafuncin banza kawai. Tashi ta yi da ƙyar ta nufi bedroom, jikinta ko ina ciwo. Murmushi Fauziya ta yi ta ce, "Ba ni na kashe zomon ba, rataya aka bani. Da ba dan ni ba ban san irin dukan da zaki sha ba. Allah dai ya wadaran mutumin da bai san arziki ba." Komawa Fauziya ta yi ɗakin ta a zuciya ce tana tunanin me ya Kairat ta yi wa Salim har yake mata wannan mugun dukan. Fauziya kuwa tunda ta ƙwaci Kairat hannun Salim ta ga irin mugun dukan da ya mata hankalinta ya tashi, ko da ta koma ɗaki bacci gagarar idon ta yi. Haka ta yi ta juyi zuciyarta tunani barkatai. Wai me yake damun Salim? Duk ya bi ya canza, ya zama wani firgitacce. Ita ya juya mata baya yana fushi da ita, ita kuma Kairat ya mata mugun duka. Wani irin tsoro ne ya kama ta kada ita ma wata rana ya kama ta ya mata irin wannan dukan. Ranar haka suka tashi gidan suku-suku, kowa da kunci da takaici a zuciyar shi. Kairat kuma wani sashe na zuciyarta cike da farin ciki don ta samu inda za ta maƙale cikin da ke jikinta ba tare da wata gardama ba. Dole a karɓa. Don nan da 8 months in ta haihu ba wanda ya isa ya ce ɗa ba na Salim ba ne. Misalin ƙarfe 8 Salim ya fito daga ɗakin shi cikin shirin zuwa wurin aiki. Bai shiga ɗakin Kairat ba saboda mugun haushin ta yake ji. Ɗakin Fauziya ya nufa, ita ma ba dan zai bata kuɗin cefane ba da ba zai shiga ba. Bakin ƙofa ya tsaya ya fiddo biro da farar takarda. To yanzu kuma littafin zai ɗora. Ya yi ɗan short note ya haɗa da kuɗin cefane ya ajiye mata. Duk abin da yake Kairat tana laɓe jikin window tana kallon shi, ta kasa fitowa don gani take kamar yana ganin ta zai koma rufe ta da duka. Ya ajiye takarda ya yi gefen gado tare da kuɗin ya fito daga ɗakin. Har yanzu Kairat na jikin window tana kallo har fitowarsa ya bar gidan. Sauri ta yi ta nufi bedroom ɗinta, ta buɗe wata locker ta ɗauko wata farar takarda ta nufi ɗakin Fauziya. A lokacin Fauziya na wanka, tura ƙyauren bedroom ɗin ta yi a hankali yanda ba za a ji ba ta shiga. Dube-dube ta fara yi har idonta suka sauka kan kuɗin da kuma takardar da Salim ya ajiye wa Fauziya gefen gado. Hannu ta sa ta kwashe takardar da kuɗin sannan ta ajiye takardar hannunta ta yi saurin fita daga ɗakin. Bedroom ta wuce da gudu-gudu kan gado. Ta zauna tana mai da numfashi kusan minti 5 sannan ta buɗe takardar. "Fatan kin tashi lafiya, ga kuɗin cefane nan ki yi min tuwon shinkafa miyar ɗanyar kuɓewa." Dariya Kairat ta ce, "Tuwon shinkafa miyar kuɓewa? Ha ha." Sallamar Sani Kairat ta jiyo, amsawa ta yi tare da fitowa daga ɗakin. Gaishe ta Sani ya yi cikin girmamawa ta amsa, already dama kayan wanke-wanke killace suke, farawa kawai zai yi. Matsowa Kairat ta yi ta ɗan duƙo saitin kunnen Sani ta ce, "Akwai labari, sannan kuma ina maka congrats don yau Fauziya za ta bar gidan nan." Zare ido Sani ya yi cike da mamaki ya ce, "Haba don Allah?" "Wallahi kuwa. Kai dai ka zuba ido ka ga ikon Allah." Jin ƙarar tafiya ya sa Kairat saurin matsawa daga inda Sani yake tana cewa, "Gaskiya Sani yanzu ka daina wanke kwanoni su fita. Ni na ma rasa me yake damun ka. Kusan kullum yanzu idan ka yi wanke-wanke, idan zan yi amfani da kwano sai na koma wankewa." Murmushi Sani ya yi ya kalli Fauziya da ke tahowa wurin shi, hannunta ɗauke da wasu plate. Ya ce, "Anti Fauzi, ai ke ce shaidar yanda nake wanke-wanke na. Yo ni idan na yi wanke-wanke har sheƙi za ki ga kwanuka na yi, saboda tsabar fita da suka yi." Guntun murmushi Fauziya ta yi ba tare da ta ce komai ta ajiye plate ɗin hannunta ta bar wurin, don ta san yanzu tana iya yin magana kar ta gaya mata mara daɗi, shi yasa ko da yaushe take riƙe girmanta don ba ta son raini. Nan Kairat ta zauna tana taya Sani fira har ya gama wanke-wanke. Kicin ta shiga ta haɗa mashi breakfast, tea da bread. Zama ya gama sha ya wanke cup ɗin ya ajiye. Bakin ƙofar ɗakin Fauziya ya tsaya, ya ɗan ɗaga murya yanda za ta jiyo shi ya ce, "Anti, a bada kuɗin cefane." Tunda aka kawo Kairat gidan Sani bai taɓa shiga ɗakin Fauziya ba, iyakar shi ya tsaya bakin ƙofa. Idan ma zai karɓi kuɗin cefane kenan, idan kuma ba wurinta zai karɓa ba ko ƙofar ɗakin baya zuwa. Dubawa Fauziya ta fara yi don ta san Salim ya ajiye mata kamar yadda ya saba. Hango takarda ta yi kan gado, sai dai ba kuɗi. Ɗaukar takardar ta yi a zuciyarta ta ce, "Yau kuma ba kuɗi, bari in duba in ga me ya rubuta." Buɗe takardar ta yi ta fara karantawa, tun kafin ta ƙarasa karantawa jikinta ya fara kyarma, tana gamawa ta fashe da kuka tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashi ta yi jikinta na kyarma, kanta ya ɗau zafi, zuciyarta tana bugawa da sauri da sauri, hawaye na ci gaba da ambaliya a fuskarta.
Yanzu a shi dama Salim zai iya ɗaukar wannan mummunan mataki a kaina? A kan laifin da ban ji ba ban gani ba, yanzu dama ashe zan ga baƙar rana mai ɗauke da mummunan tarihi a rayuwata? Allahumma ajirni fi musibati. Na yi tawakkali gare ka Allah, na san kowane mutum yana da irin tashi ƙaddarar, na yarda ni wannan ita ce tawa, Allah ka bani ikon cinye wannan jarrabawar da ka yi min. Allah ka sa hakan ya zama alkhairi ga rayuwata. Ɗaya daga cikin trolley ɗinta ta ɗauko ta fara haɗa kayanta da duk abin da ta san za ta buƙata. Irin ƙananan kayan buƙata ta zuba a cikin handbag ɗinta ta rataya, sannan ta ɗauko hijab ɗinta ta saka, ta jawo trolley ɗin ta fito, ta sa key ta rufe ɗakinta. Tana share hawaye ta saka key ɗin a bag ɗinta. Sani da Kairat da ke tsaye, Sani yana jiran a bashi kuɗin cefane, Kairat kuma tana jiran ganin abin da zai faru, sai ganin Fauziya suka yi jaye da trolley ta bi hanyar barin gidan. Saurin shan gabanta suka yi har suna haɗa baki. "Lafiya Fauziya, me ya faru?" Shiru Fauziya ta yi musu da kamar kada ta faɗa, ta ga idan ma bata faɗa ba dole su sani, domin Hausawa na cewa idan an dafa ɓoye to ba a ci a ɓoye. Ni ma dai haka na ce. Handbag ɗinta ta buɗe ta fiddo takarda ta miƙa ma Kairat, amsa ta yi tana tambayar na meye wannan. Goge hawaye Fauziya ta yi ta ce, "Ki duba mana za ki gani." Buɗe takardar Kairat ta yi, tana gama karantawa ta ja wani dogon salati. Shi ko Salim me ya kai shi yanke wannan mummunan hukunci? Amsar takardar Sani ya duba ya ce, "Subhanallah," ya faɗa tare da dafa kanshi da hannu biyu. Amma ina hankalin Oga Salim ya tafi haka? Me ya zafi shi ba wuta ba? Dafa kafaɗar Fauziya Kairat ta ce, "Yanzu ina zaki je?" "Ina zan je wanda ya wuce gidan iyayena? Ai bani da inda ya fi can." "Haka ne, baki da inda ya fi gidan iyayenki. Amma da zaki bi shawarata, ki je gidan su Salim ki gaya wa mama. Maybe ta sa ya je ya wannan matakin da ya ɗauka." Kallo Fauziya ta bi ta da shi ba tare da ta ce mata komai ba. Amsar takardar ta yi daga hannun Kairat ta linke ta maida jaka ta ja trolley ɗinta ta bar gidan. Tana fita cikin sa'a ta samu Napep ta sauke wata mata nan kusa da su. Ta shige ta gaya mashi inda zai kai ta. Mintuna 20 da wani abu sun kai ta gidansu. Bayan ta sallami mai Napep ta shiga gidan, ko sallama ba ta ba, tana shiga ta saki trolley ɗin tsakar gida ta durƙusa ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Da sauri mamarta ta fito daga ɗakin jin kukanta tsakar gida. Da sauri mamarta ta fito daga ɗakin jin kukanta tsakar gida don bata ji lokacin da ta shigo ba. "Ke Fauziya, lafiya? Me ya faru?" Kasa magana ta yi, sai kuka kawai take kamar za ta siƙe. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," mama ta faɗa, "yau na ga ikon Allah. Tashi mu shiga ciki." Kama ta suka shiga ciki, sannan ta dawo ta ɗauki trolley ɗin. "Fauziya, ki gaya ma abin da ke damun ki, kin tsaya kina ta kuka, wannan kukan baya da amfani gare ki." Takarda ta miƙa mata ta ci gaba da share hawaye. Amsar takardar mama ta yi jikinta na girma ta karanta, tana gamawa ta rafka dogon salati. "Garin ya haka ya faru? Na shiga uku." Tashi ta yi ta ɗauko wayar ta namba baban Fauziya ta kira, bugu ɗaya ya ɗaga, sallama ta mishi ta yana amsa ta ce, "Alhaji, ka zo gida yanzu, ba lafiya." Baban Fauziya wanda ko minti 10 bai yi ba da barin gidan ya dawo hankali tashe. Kairat da Sani ko Fauziya na barin gidan suka fashe da dariya suka tafa. Sani ya ce, "Gaskiya Kairat ke shu'uma ce, ko a lahira wutar ki ta daban ce." Hararar shi Kairat ta ce, "Idan ɓera na da sata, daddawa ma ai da warinta. Cikin wutar kai kana ƙasa na ba? Mu bar wannan maganar yanzu, ni da ke dai duk biyan buƙatar mu ce, wai ya abin ya faru?" Sai kunnen shi Kairat ta kai bakinta ta raɗa mashi, dariya suka sa duka. Sani ya ce, "Amma baki tunanin za a iya gane ba rubutun Salim ba ne?" "Ba ni wannan tunani haka, don wanda ya yi rubutun ya ƙware a wannan harkar. Don wallahi da mutum ya kalla ya yi kaɗan ya ce ba irin nasa ba ne." To wai ni meye Kairat ta rubuta cikin wannan takardar? Ku dai biyo ni don jin yadda zan warware muku zare da abawa. Baban Fauziya hankali tashe ya shigo gidan. Dan daga jin kiran da aka yi mishi ya san ba na lafiya ba ne. Ganin Fauziya da ya ga idanunta duk sun kumbura sun yi ja, gaban shi ya faɗi, ya san ba lafiya ba. Ƙarasowa ya inda suke ya ce, "Lafiya, me ke faruwa?" "Ina fa lafiya Alhaji, ka duba ka ga yaron nan." Sai da ya saki Fauziya. Baccin duk irin zaman haƙurin da take a gidan shi. Ta faɗa tana miƙa mishi takardar. Karɓa ya duba, girgiza kai ya yi a zuciyar shi cike da takaici ya ce, "Allah sa haka shine ya fi zama alkhairi." Duk da haka bai mashi daɗi ba ko kaɗan. "Amin, ni ma dai amin na ce a zuciyata." Maman Fauziya ta amsa sannan ta ce, "Am, Alhaji, ina da wata shawara. Tunda dai haka ya riga ya kasance, kuma kaga duk halin da yarinyar take a gidanta. Babu wanda bamu sani ba, tun daga tsangwamar da mahaifiyar yaron ke mata har zuwa ƙarin auren da ya yi.
Mai zai hana ta ɗan yi nisa da garin nan ko ta samu ta huta? Shiru baban Fauziya ya sannan ya ce, ina kike ganin zata? Mai zai hana ta tafi Abuja gidan 'yar uwarta? Kafin mu ga abin da hali zai yi. To shi kenan, sai ku kira ta ku yi mata bayani kafin ta tafi. Bayan fitar baban Fauziya, mama ta kira Anti Safiya, yayar Fauziya ce ke aure a Abuja, ta gaya mata abin da ke faruwa da 'yar uwarta a Google. Ta ce yanzu za ta taho nan. Idan ta zo za ki ji sauran bayani a wurinta. To sai ta zo. Da haka suka yi sallama. Kallon ta mama ta ce, maza tashi ki ɗau hanya, ba na son ki ƙara awa ɗaya a cikin garin nan. Tashi Fauziya ta yi jiki a sanye ko kaɗan. Ba ta son ta yi nesa da Salim, amma ba za ta iya tsallake maganar iyayenta ba. Kuma tunda shi Salim ɗin bai san da darajar ta ba har ya iya rabuwa da ita, dole ita ma za ta daure ta rabu da shi, komai irin tsananin son da take mishi. Masu sauraro, duka-duka nan za mu dakata a cikin wannan.